Barka da zuwa Hujja News TV 24, mai kawo muku labarai masu inganci. Jama'a, barkanku da ƙara kasancewa da mu a daidai wannan lokaci, inda za mu kawo muku cikakken rahoto game da 'yan matan da aka sace a jami'ar da take jihar Zamfara. Inda za ku ji mu ɗauke da cikakken rahoton abin da ke faruwa a halin yanzu dangane da abin da ke faruwa da 'yan matan. An sace dai 'yan matan ne a cikin ɗakunan kwanansu a jihar Zamfara, a cikin makarantarsu ta jami'a, inda aka ɓaɓɓalle hundunan da suke cikin ɗakunan aka sace su. To jama'a, sai ku biyo mu sannu a hankali domin samun cikakken rahoton namu. Idan wannan shine farkon shigowar ku wannan tasha tamu mai albarka, muna roƙon ku da ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙara domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu masu albarka. Jama'a, sai ku gyara zama domin samun cikakken rahoton namu.
Tun dai bayan sace ɗaliban jami'ar gwamnatin tarayya da ke Gusau a jihar Zamfara, aka shiga cece kuce tsakanin gwamnatin tarayya da ta jihar Zamfara, inda har gwamnatin jihar Zamfara ta nemi gwamnatin tarayya ta yi tote mata ƙarin bayani akan yadda wasu jami'anta ke tattaunawar sirri da 'yan bindiga daɗi a jihar. Na nemi ƙarin bayani daga kakakin gwamnatin jihar Zamfara, Suleiman Bala Idris.
Gwamnatin tarayya ta fito ta yi bayani akan su wane ne waɗannan mutanen nata daga cikin jami'anta suke tattaunawar sirri, suke yin sulhu cikin sirri da 'yan bindiga a jihar Zamfara. Dalilin da ya sa gwamnatin Dauda Lawal ta yi wannan tambaya shine an zo ana yin abun a kudundune, ba tare da an sanar da gwamna ba, ba tare da an nemi shawaran shi ba, ba tare da an nemi shawaran wani daga cikin shugabannin jami'an tsaro da ke jihar Zamfara ba. Wannan abin damuwa ne matuƙa ga duk wata gwamnati da ke da hankali.
Na tambayi kakakin gwamnan jihar Zamfara ko takamaimai suwa suke zargi daga cikin jami'an gwamnatin tarayyar da yin wannan tattaunawar sirri.
Ba gwamnatin Zamfara ba ce za ta fito ta faɗi ai. Su gwamnatin da muka nemi su yi ƙarin bayani su ne za su fito su faɗi cewa ga wane da wane su ne suke wannan tattaunawa da hannunsu ko babu hannunsu. Wannan 'yan Najeriya na bin su bashin wannan maganan, su fito su bayyana cewa ita gwamnatin tarayya tana sane da abin da waɗannan jami'an nata ke yi ko ba ta sane.
To amma cikin martanin da ta mayar, gwamnatin tarayyar ta zargi gwamnatin jihar Zamfara da sanya siyasa cikin wannan sha'ani, musamman ma dai na ceto ɗaliban jami'ar gwamnatin tarayya da halin yanzu ake ci gaba da garkuwa da su. Ministan labaran Najeriya Muhammad Idris ya ce gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya ba shi kunya bisa irin kalaman da ya yi. Maimakon ya gode wa gwamnatin tarayya da hukumominta bisa yadda suka yi tsaye domin kuɓutar da ɗaliban, don doka ce ta basu damar hakan ko da sani ko ba sanin gwamnatin jihar, amma sai ya buge da siyasantar da wannan al'amari. Shi ma gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal na cewar wannan kalamai na gwamnatin tarayyar abin na bashi mamaki. Ɗazu-ɗazun nan gwamnatin jihar Zamfara ta fidda sanarwa, kuma kakakin gwamnan ya mun ƙarin bayani.
Kuma shi maganan da ministan yaɗa labarai ya yi a jiya na cewa wai wannan maganan duk siyasa ne, ya ba mu mamaki matukan gaske, domin a matsayin shi na kwararre wanda ya daɗe a cikin harkar yaɗa labarai da sauransu, ya kamata kafin ya yanke hukunci ya yi bincike.
Suleiman Bala Idris, mai magana da yawun gwamnan jihar Zamfara. Na tambayi masanin tsaro kuma kwararre kan halayyar bil'adama, Profesa Muhammad Tukur Baba, ɗan iya mutum biyu, ko yaya yake kallon wannan matsalar?
A gaskiya ba mu ji daɗin samun labarin abin da ke faruwa a Zamfara ba, da wasu jami'an gwamnati tare da haɗin kai da kuma ko rufa asirin jami'an tsaro. Mun ga sojoji, ai kafin gwamna ya fito da wannan sanarwa nasa, ai duk ƙasa, duk duniya an gani, ana yawo da shi a WhatsApp, ga wasu jami'an gwamnati suna sulhu da sasantawa da 'yan bindiga daɗi, ga suna riƙe da bindiga, ana yawo da su, ana ba da umarnin za su zo wani waje su wuce, da Allah kar a taɓa su. Ba gaya mana a ina ne ba sai da gwamna ya fito da nasa sanarwa. Wannan abin takaici ne, abin ba daɗi. Ba yadda za a zo cikin jiha a zo ana sulhu da 'yan bindiga ba a gaya gwamna ba. Yanzu saboda Allah, wasu ƙungiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya Ko ta AU, ƙungiyar Afirka, ko ta ƙungiyar abin nan na haɗa kai na Afirka ta Kudu ta Yamma da muke ciki, za su zo cikin ƙasanmu suna bincike ba tare da sun gaya ita gwamnatin tarayya ba, don mu ƙungiyoyin muna da mamba a cikin ƙungiyoyin, ba daidai ba ne. Don haka ita gwamnatin tarayya ta tashi ta wasu jami'anta su shigo wani jiha ba tare da gwamna ba. Kuma ana kiran gwamnan nan shine babban mai ba da tsaro a jiharsa, su zo a shigo ba a gaya masa ba. Wannan ba daidai ba ne, bai kama ko hankali ba. Abu ne da ya kamata a yi bincike a gane su waye, waye ba su umarni, me yasa suka zo, me suke yi, don me ba za su haɗa kai da gwamnatin tarayya ba, in da gwamnatin jiha. In ko ba aiko su aka yi ba, a gano ko suwaye a ba su horo. Abin da gwamna ya faɗa daidai ne, haka bai kamata ba ko kaɗan. Kamar yadda na nuna, don kana cikin wata ƙungiya bai kamata wani daga cikin ƙungiyar ya zo ya shiga gidanka yana ma bincike ba. Wannan ba daidai ba ne. Su ita ma kanta gwamnati ta san wannan abin, kowa ya yi, ko an sa shi ko ba a sa shi ba, ba yi amfani da hankali ba. Sam wannan abin takaici ne.
Mai bincike kan sha'anin tsaro kuma shugaban kamfanin tsaro na Beacon Consulting, Dr. Kabiru Adamu, na ganin cewar.
Malam Hassan, kamar yadda ka sani, tsaro a Nigeria yana a kundin tsarin dokar ƙasa, yana hurumi ne na gwamnatin tarayya. Kusan gaba ɗaya akwai abin da ake ce ma exclusive list, wayanda duk abin da ke ciki to gwamnatin tarayya ita take da hurumi a kai, to kuma tsaro na cikin wannan exclusive list din. Amma kuma wurin gudanar da tsaron ana baima gwamnatin jihohi dama na su taka rawa. Ma'ana, duk da yake a tsarin dokar ƙasa an baima gwamnatin tarayya, sai misali zaka ga a jiha akwai wannan majalisa ta tsaro wadda shi gwamna shine chairman. Sannan kuma mun san da cewa gwamnoni aka zo, amma kuma misali a majalisar gwamna shi a chairman, amma kuma yawancin membobin za ka ga daga 'yan ɓangarorin gwamnatin tarayya ne. In ba misali irin jihohi da aka ce sun yi amfani da dokar majalisar ta jiha ba, sun kafa bangarori na tsaro wayanda duk da yake har yanzu kundin tsarin dokar kasa bai tantance matsayin wayannan irin tane-tane ba, amma dai abin da nake san ce shi gwamna shine chairman, za ka ga amma yawancin membobin bangarori ne na gwamnatin tarayya. So a taƙaice dai gwamnatin tarayya ita take da hurumi akan ɓangare akan harkar tsaro. Idan ta ɗau mataki akan harkar tsaro, shari'ance ba dole ba ne sai ta gaya ma gwamna, amma kuma idan har tana son abin ya yi nasara, dole ne ta saka gwamna a ciki, ta nemi goyon bayansa kuma, don shi adda ƙasa, kuma babu da za a yi abin ya nasara idan ba a samu goyon bayansa ba. Wani abin kuma na la'akari da shi shine da wanda zai nuna muhimmancin ɓangarorin nan biyu su yi tafiya tare. Misali, yanzu aka ce abu ne wanda za a yi a cikin dazuzzuka, a ƙarƙashin tsarin dokar ƙasa yawancin dazuzzukan nan ƙarƙashin jihohi suke. Gwamnatin tarayya ba ta da hurumi dan ba saboda wani dalili ba na tsaro na ƙasa ta je ta shiga wannan dazuzzukan ta yi abu ba tare da sanin gwamnonin nan ba. So a taƙaice dai akwai buƙatar wa'yan ga ɓangarorin biyu sai ta tare. Abu na biyu shine siyasa da kusan za a ce ya shigo wannan al'amarin. Ita gwamnatin tarayya siyasar ta daban, gwamnatin jiha Zamfara siyasar ta daban. Fahimtar da yawancin mutane za su yi ma wannan abun shine na cewa a siyasa ce ake ƙoƙarin yi a wannan al'amarin. Dangane tambayanka na shin wa za su amfana da irin wannan rarrabuwan kawunan, 'yan bindiga, 'yan ta'adda da duk wayansu masu laifuka ma masu riƙe da makamai za su amfana. Don wayan ga ɓangarorin biyu idan aka samu sabanin ra'ayi da na fahimta tsakanin su, to ba babu yadda za a yi a samu ci gaba a wurin kudurin da ake son a cimma. Shi yasa ya kamata su yi ƙoƙari su rufe wannan gibi, a samu a ɗinke barakar da ta kunno kai don a samu a ci gaba da aiki. A shawarar da za mu ba mai ta gwamnatin tarayya shine ta hitar da, ko ban san fasarar da zan yi ma framework ba da Hausa, Wato tsari ya fi ƙarfin tsari, misali wadda za a yi amfani da shi wurin magance matsala na ta'addanci da irin wayannan 'yan bindiga wayanda suka addabi yankuna na Najeriya. Kowane yanki na da nashi matsala. To kamata ya hidda framework na yankunan nan guda shidda na yadda za a magance tsaron. Idan aka hidda framework nan, a yi taro tsakanin ɓangaren tarayya da ɓangaren jihohi, a samu a haɗa kawunan, a kuma samu goyon bayan jihohin nan akan shi wannan framework ɗin, to zai rage irin rabban kawuna. In ba za ka manta ba, a gwamnatin da ta shuɗe ta shugaba Buhari, an yi lokacin da gwamnoni a yanki guda suna bin tsari daban-daban. To in ita gwamnatin tarayya ta yi da irin wannan tsarin, zai rage irin wannan, kuma sai an yi haka kafin a samu a magance shi wannan matsalar.
Dr. Kabiru Adamu. To shin ko yanzu ina mafita? Har ila yau ga Farfesa Muhammad Tukur Baba.
Abin da zai kawo ƙarshen wannan aika-aika shine gwamnatin tarayya ta zama gaba wajen haɗa kan mutane da za su yaƙe ta. Ita take da sojoji, ita take da 'yan sanda, ita take da civil defense, ita take da DSS, wannan ƙungiya masu tsaron mutuncin ƙasa, ita take da NIA, wato ƙungiya masu tara bayanan asiri na ƙasashen waje wadda na ƙasar waje wadda zai taimaki Najeriya. Ita take da komi, ita za ta iya tura mutane. Gwamnatin tarayya ya kamata ta haɗa mutane ne, ba ta zauna tana raba kanta. Wannan suna gwamnatin jiha na magana, gwamnatin tarayya na maganan sulhu da 'yan ta'adda, su bar su tafi da bindigogi. To yanzu yadda aka yi, in 'yan ta'addan nan sun tashi ne daga jihar Zamfara za su tafi jihar Niger, to kuma ka je kana sulhu da su, ka buga waya ka ce to za su zo su ƙetare sashi, za su tafi nan waje, kar a taba su. Wato ka ɗauki ciwo ne daga kafa a jiki ka mai da shi hannu, ka ɗauki ciwo ne daga hannu ka mai da shi kai. Wato ka ce su je can, kuma za ka matsa ka je ka same su a jihar Zamfara, a jihar Niger, suna tafiya da bindigogin su fa, kuma ka nemi a bar su su wuce. Wannan bai kama hankali ba ko kaɗan, ko kaɗan. Gwamnatin tarayya ita za ta haɗa kan mutane, za ta ce ga abin da take da shi, ga abin da ba ta da shi, ga yadda za a yi, ga bayanai na sirri da jami'anta suka ɗauko daga ƙasashen waje, ga inda mutanen nan ke samun makamai, ga inda suka fito da sauransu. Don a gaskiyan abin shine, in mutanen nan na magana ko da Hausa ko da Turanci da Faransanci ko da Fulanci ko ma da Barbaci, duk yaren da kaji suke yi, in kai kana da sanin yaren nan zaka sani harshe ne ba na ƙasan nan ba, harshe ne na daban.
Farfesa Muhammad Tukur Baba.
Jama'a, cikakken rahoton namu kenan ku saurara daga nan tashar Hujja News 24 TV, tashar al'umma.